'Yan fashi suka same shi a daji, suka karɓe masa kaya. Wani ya gane shi, suka ce sai sun kashe shi, tunda ɗaya mutum ya san mutum ɗaya ya san shi, kai zai tona masa asiri. Sai ce to ku bari in yi nafila raka a biyu. Su kuma suka bar shi. Bayan nafila raka biyu yana cikin tahiya, sai su ya man yujibul mutarra idza da'ahu yakshifu su akfini sharr haula'i. A cikin tahiya kawai, a cikin tahiya baki shi na motsi kawai yana kaɗa ɗan yara a cikin tahiya. Ko sana addu'a ƙarshen tahiya, kaga su sun ɗauka tahiya yake yi, ashe ya gama tahiya tunsa sai shigo da addu'a. Yace ya man yujibul mutarra, ya wanda yake an samu wanda yake cikin damuwa, idan da ahu, idan ya kira shi, ne mutum. Sai shi akfini sharr haula'i, Allah ga waɗansu 'yan fashi sun kewaye ni, Allah ka min maganin su. Yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi wanda yake jiran ya sallama ya sare shi, sai ga an soka mishi mashi ya faɗi. Yana juya ba sai ga mutum akan doki ya juya zai bace. Ya ce kai daga ina? Ya ce daga wanda ka kira ya aiko ni. Ba ka kira to shi ya aiko ni, kuma na cika aiki na koma. Jama'a ku yarda da Allah, Allah ku yarda da Allah. Mutanen da saboda imanin da suka yi da Allah, a cikin sabbin manzo Allah an samu da tafiya akan ruwa saboda tsabar imani da Allah. Suka zo bakin ruwa za su haye, ba jirage, sai cin mu taka mu wuce. Kuma haka suka haye da su da dawakansu. Ta yanzu an ce mu taka ruwa mu haye, sai ka ce to bari mu gwada gani kafa za ta wuce ko za ta tsaya. Shi sa mafi yawancin addu'o'i mu ba ma samun nasara. In an baka addu'a ka ce bari in gwada, bari in gwada, bari in gwada, imanin ka ɗan ƙarami ne, shi sa addu'a ka ba ta tafiya. Amma ka yi addu'a da imani mai ƙarfi kaga ikon Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce law anzalna hazal qur'ana, idan aka samu mutum mai ƙarfin imani in ya karanta ma dutse, dutse zai fashe. Ina masu fasa dutse? Na taɓa gaya ma wani yayi wannan, su mai kuke sa dutse yake fashe? Ce wata nakiya. Na ce to ga nakiya da tafi wannan, ka karanta ma dutsen inna anzalnahu, a ba inna anzalnahu ba, law anzalna hadha alqur'ana, ka karanta ka tofa ma dutsen ka koma gefe ɗaya. Ce malam ba sai na sa nakiyar ba, za ta yi kenan? A yau za ta yi ba. Tun da shi a ran sai na ganin nakiyan nan dai sai an sa ta. Ta Allah taimake mu, Allah taimake mu. Insha Allah za mu tsaya a nan. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Allah shin wanda ya halitta a ce akwai abin da bai sani ba a ciki, kuma shi ne al-latif, mai tausasawa, mai ba da labarin abin da aka yi da wanda za a yi, subhanahu wa ta'ala. In Allah kai mu gobe sai mu tashi kan aya ta 15 zuwa ƙarshen sura, aya 30, kuma zai zama shine ƙarshen karatu na tafsir. Jibin Allah kai mu zama shine rufewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.